Ganin mutuncinka, ka riƙe girmanka.
Ango, ka sha mai.
Allah.
Wallahi na baka nan da minti 1. Ka fita mana daga ofis tun kana ganin cikin.
Lallai kuwa wannan bazawara lallai ta ga ɗan kyakkyawan farin saurayi, eh, ta ga kwata miliyan ya kwanta a kumatun saurayi, ta nace sai da ta aure shi.
Tabbas duk abin da ka yi dole kai ma ai maka, alkhairi ko sharri, in ma butulci ko da kuwa zalunci ne. A inda masoya suke soyewarsu, ku ci karan ku ba babbaka, don a kwana a tashi tsoho yakan zamo jariri.
Abokinka ya aure mahaifiyanka.
Idanuwanki suna da wani kan iya kwantar da duk wani ɓarɓaren harci a duk lokacin da suka yi ido huɗu.
Na cire ₦2,000 a cikin salarin ka tunda kai baka jin magana. Kuma ka wuce yanzu ka je ka min sharan ofis, ka goggoge min ofis, ni zan fita zan je wani waje. Kana ji na kan ko so in da in samu ofis nan ba share ba.
Na abota kallon daɗaɗɗen fina-finan Hausa, kamfanin Dubai Entertainment ta taka rawar gani wajen ƙayato muku wani sabon shiri mai suna Angon Bazawara. Hargitsin hargagin rayuwar tarayyar ma'abota juna.
Wani takarda ya rubuta ya bani. Ka gane? Da ya rubuta takardan ya bani, wani taro ne za a yi mai mahimmanci.
Na gode.
Sai ya sa 2 ga wata za a yi taron.
Kaji.
Kai ka ce min auren kan wata yi.
Ya assasa sa'insa da saɓani a tsakaninsu. Taɓijan ana zaton wuta a makera sai ga ta taɓulle a masaka. Bayan ga gushewar hankali, zuciya ba ta yanke hukunci. In ka ƙi ji ai ba ka ƙi gani ba. Ai dama an ce idan ka ƙi sharan masallaci.
Ki sake mana kuma yana ma magana ha? Ki sake mana.
Karka da ka wanke da omo fa. Zi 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 zi.
Kaga angon bazawara. A'a, ango, ango.
Zi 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 zi.
Ango ka sha mai.
Na je.
Haba haja kuma kina kallon shi yana yi.
Yanzu kai wannan ba ubanka ba.
Kayi na kasuwa, tashin tashini da tashin hankali, ya aura kuma an aure. Ramuko yakan iya faruwa cikin sauƙi da aminci. Sannu sannu wanga aboki ya sauya nashi ramuko da aure mahaifiya na abokinsa. Tarkashi ku nemi shirin dan
Allah ki ce in sanyi da Allah.
Yi sauri ka.
Ana wannan ƙasar nan. Kai wa.
Ganin yadda al'amarin za ta kaya. Jaruman shirin: Suleiman M. Dubai, Usman Falalai, Khadija M. Abubakar, Momi Dubai, Musa Aliyu Dage, shiryawa Suleiman M. Dubai, ɗaukar nauyi Ali Haidar Mai Digiri, mataimakin mai bada umarni Usman Falalai, bada umarni Muhammad Sani Number One.
Dubai Entertainment Gombe.
Babban abin da nake buƙata, ni da yau in ga na zama sarki.
An gama, menene kana so guda ɗaya? A kashe shi ne ko a bar shi da ran shi?
A'a, ba so nake a kashe ba. So nake kawai a mishi kuciya, yayi ta yin arewa, yayi ta yin arewa, yayi ta yin arewa. Boka, kar ya dawo har yau mu tafi.
Shahararren kamfanin fina-finan Hausa da suka saba santalo muku manya-manyan fina-finai kamar su Mugun Riko, Hasada ga Mai Rabo da dai sauransu. Yanzu sun sake santalo muku wani santalelen fim ɗinsu mai suna Muguwar Tafiya.
Kar mu ƙara ji wanda bai haɗa ku a cikin keji.
Muguwar Tafiya yana zuwa muku da faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu.
Sun kashe mana zai.
Muguwar Tafiya ya ƙunshi shahararrun 'yan wasa kamar haka: Suleiman M. Dubai, Babangida Nesta, Dage Musa Aliyu, Kyan Fada a Kwana Ana Yi, tare da Mary Smart, Anas Discipline, Fatiola da dai sauransu.
Wannan fatalwa take neman ta ƙarar da mu. To labari ya same mu. Mun samu.
Tabare ni, wayo tabare ni.
Labari, tsarawa Suleiman M. Dubai, ɗaukar nauyi Dubai Entertainment, shiryawa Suleiman M. Dubai, wanda ya ba da umarnin shirin Usman Falalaye. Muguwar Tafiya, Muguwar Tafiya, Muguwar Tafiya yana nan tafi, zai zo muku nan ba da daɗewa ba.
Amma ka san wani abu kuwa?
Ban sani ba, sai kin faɗa.
A duk duniya a halin yanzu ba mai sa ni farin ciki idan ba kai ba. Ji nake kamar ba ni ba idan na dubi kaina.
Nabila kenan. Ai haka rayuwa take. Shi Ubangiji yakan iya sa farin ciki a lokacin da ya so, yakan kuma sa baƙin ciki a lokacin da ya so. Don haka ko ɗaya karki mamaki don wannan abun ya faru.
Haka ne, amma ina so Salim ka mun wani alƙawari. Ba za ka taɓa rabuwa da ni ba a duk halin da na tsinci kaina.
Nabila, ki kwantar da hankalinki. Ke kaɗai ne a cikin wannan zuciyar tawa. Babu wata ƴa mace da za ta iya samun gurbi a cikin zuciyata. Ko ɗaya na yi miki alkawari, ba zan taɓa ba ma wata dama ta shigo zuciyata ba, balle har na iya juya ma soyayyarki baya. Don haka ki kwantar da hankalinki. Ni dai addu'a na a nan shine Allah ya sa alheri a zamantakewan da za mu yi da ke.
Amin hubbina.
Hubbina? Amin hubbina? Kina nufin har yanzu a iya hubbi na tsaya, dama ban shiga cikin zuciyarki ba?
To rayuwa na, hubbina, uban 'ya'yana, ni kaɗai na kaina.
Masha Allah, sai yanzu na samu sanyi na kuma ji daɗi a cikin zuciyata. Eh, baby na? Ai duk lokacin da muke tare da ke, Nabila, ji nake kamar.
Saki cikin raina, ki zauna domin na katange. Soyayya ta girma a raina waye.
Assalamu alaikum. Saniya. Dama na faɗa maka Dama na gaya maka irin haka zai iya kasancewa. Yanzu gashi ya zo ya faru. Yanzu kana ina? To shikenan, ba matsala, ka jira ni ina zuwa. Ka bani 10 to 15 minutes, ina zuwa yanzu, ka gane? Shikenan, ba matsala.
Amma dai lafiya?
Lafiya ƙalau, my dear. Sani ne yake kira na. Akwai inda za mu je mu da shi yanzu.
Gaskiya ni ba na so ka je wata ta kalle ka.
Ki kwantar da hankalinki, my dear. Ba wacce za ta kalle ni. Zan kiyaye miki kaina, ina taya ki kishi kaina ni da kaina. To kin gani? Ki kwantar da hankalinki. Ai wannan zuciyar taki ce ke kaɗanki. Wata ƴa mace ba ta da gurbi a cikinta. Sabila da haka ki kwantar da hankalinki. Kin ji, baby? Yanzu bari na je, na san yana jira na.
To, yanzu sai yaushe?
Ki kwantar da hankalinki. Zan dawo da yamma. Hakan ya miki?
To, Allah ya kai mu, ka kula min da kanka.
Shikenan, my dear. Baki da matsala. Kin ji? Sai na dawo. Ni abokina, ka san wani abu ko yanzu da yake damuna?
To, ta ya za a yi in sani? Ba ka faɗa min ba?
Ka san gaba ɗaya yanzu son yarinyar nan Nabila ya riga da ya kama zuciyata. Kwata-kwata yanzu idan ban je na ga Nabila ba, muka yi ɗan hiran soyayya, gaba ɗaya ba na jin daɗin rayuwa. Ita kaɗai ce nake kallo, Sani, na ji daɗi a cikin zuciyata. Wannan abun yana matuƙar ban mamaki. A ɗan ƙanƙanin lokaci, son yarinya ya zo ya dabaibaye zuciyata.
Tabbas a yanzu idan kai haka ka taimake ta, domin samun mutum irin ka yana da matuƙar wahala a yanzu. To amma shin ni kan ta ce tana son ka ne?
Haba Sani, to ai wayan da muka yi da kai ma ina kusa da ita. Ka ga yadda yarinyar nan take so na kuwa? Gaskiya Sani, ina son Nabila sosai a cikin zuciyata. Ina son ta sosai, abokina.
Ka ce yanzu kan ka zama ɗan soyayya na Nabila. Amma kuma na ga yarinyar fa ba laifi. Idan da hali kawai ka haɗa layin kawai ka aure ta.
Tabbas an haɗa layin don na samu matar aure. Taimako ya zama soyayya.
Gaskiya ne. Yanzu ka gane ne, mu je wajen mutanen nan domin suna jira.
Ok, shikenan, ba matsala. Yanzu mu je mu, idan ya so daga can, in mun je mun gama da inshin can sai mu je wurin Nabila. Koya?
A haba, da sauri sauri haka?
Ai da wuri-wuri da zafi-zafi ake dukan ƙarfe, kuma da sassafe ake kama fara.
Na
A bari ya huce shi ke kawo rabo.
Na yarda.
Tashi mu je. Ai na faɗa ma Sani, yanzu ta kai level ɗin da idan ban zo ƙofar gidan su Nabila na yi ido huɗu da ita ba, daga safe zuwa yamma yanzu kamar zan bar duniya.
Gaskiya ne.
Ke ta fito mana, yauwa, ga sama tana zuwa.
Assalamu alaikum. Ya kama abocin haske. Ka tafi ka bar ni ina ta tunaninka. Zuciyata ta gagara jurewa. Tana ta faɗa min ƙarya da gaskiya akan soyayyanka.
Nabila, ko ɗaya zuciyarki ta daina saƙa miki komi a kaina. Dan ni ɗin naki ne, ke kaɗanki, kuma har abada babu abun da zai iya raba zuciyata da sonki. Nabila, idan kin ga na rabu da ki, sai dai in an waye gari ba na numfashi, ma'ana na mutu na bar duniya. Amma muddin ina da numfashi, na miki alkawari ba zan taɓa rabuwa da ke ba, balle na juya ma soyayyarki ba.
Ina fata ko da mutuwa za ta raba ni da kai, ta fara ɗauka na kafin kai, saboda kai kake bani farin ciki a rayuwana. In ta ɗauke ka ban san yadda zan yi da rayuwana ba.
Bai kamata kamar ke a ce kina faɗan wannan magana ba. Haba Nabila, kina ga idan babu ke zan iya rayuwa ne? Ai sai dai ni ma a je a tsinci gawata.
Babu ki, babu ni.
To, ni kan ma dai an manta da ni, amma na ga kuma tare muka zo.
Dan Allah Sani, ka yi haƙuri, wallahi ban kalle ka ba ne.
Dama na san haka zaki ce, amma shi ai ya san cewa tare muka zo.
Abokina, na manta da kai. Ai idan ina tare da tauraruwata, ina zan tuna da kai? Haba Sani, a gaban Nabila. Sabila da haka kai haƙuri.
To shikenan, ni kan ba tafi tunda ba da wani amfani a wajen.
Allah ya baka haƙuri Sani, ka san idan masoya suka haɗu manta ake da komai.
To, na ji, amma yaushe ne aka fara wannan soyayya? Ni dai abun da na sani a tsakanin ku taimako ne.
Tabbas ka yi gaskiya Sani, dan Salim ya mun abun da ba zan taɓa manta da shi ba a rayuwa. Ba da abun da zan saka mar da shi, shi yasa na ɗau alƙawarin zama da shi na har abada.
To, a gaskiya kin yi abun da ya dace. Fata na dai shine Allah Ubangiji ya ba mu tsawon rai, mu ga 'ya'yanmu da kuma jikokinmu. Allah Ubangiji kuma ya ƙara muku danƙon son juna a tsakaninku.
Amin ya rabbi. Amin summa.
Malam, yaron nan har yanzu bai tashi ba. Ni fa abin yana bani tsoro. Kada fa ya wuce ta can.
In Allah da zai tashi, ba wani abin da zai faru. Mu dai mu ta addu'a.
To, Allah ya sa, amma abin yana bani mamaki. Allah ya tashe shi.
Amin, shi ya kamata ki addu'a. Ma ni yanzu zan tafi kasuwa, sai na dawo.
To malam, Allah ya kiyaye, a dawo lafiya. Alhamdulillahi, Allah mun gode maka. Ikon Allah kenan. Kai Allah mun gode maka. Malam, Allah na gode maka. Malam. Malam, Fahad ya tashi.
Alhamdulillah. Allah mun gode maka. Alhamdulillah wannan rana. Wani ina?
A nan fa na bashi.
Hato a nan kika bar shi magana ce? Don Allah ki bi ki dudduba min ɗakunan nan. Ha? Duk ki bi lungu lungu. Kai ka ji wa nan ta bashi.
Malam, Fahad fa baya gidan nan. Na duba ban gan shi ba. Na neme shi malam, ban gan shi ba. Duk har da ɗakuna da ban ɗaki duk na shiga baya nan.
Inna lillahi
wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ina Fahad ya je?
To na ba ne ni To sai in fita waje kenan.
Ikon Allah. Kai, malam, ka je waje ka duba mana.
Ni ta zama ba ta same ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yanzu na bar yaro a nan. Allahu akbar, yanzu ina yaron nan ya je? Kai. Ayyo Allah na. Ayyo Fahad na.
Alaikum salam. Baba, barka dai.
Lafiya kalau.
Lafiya gajiya.
Lafiya lau, madalla.
Lafiya, alhamdulillah.
Allah, baka ga wani mutum wanda haka baya takalmi ba da ɗaya riga haka da ɗan gemu?
Wai baba, gaskiya dai a nan na jima ina zo ne, amma ba wani wanda na gan shi ya zo shi ya wuce kalan haka. Kuma na jima a nan, sai dai za ka ɗan yi gaba ko za ka samu wannan yaron.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai an jima.
Yawwa.
Na gode. Madalla. Au.
Mutane su a barka ka huta ma a unguwanku ba za a barka ba, ka fito ka sha iska, amma ina an kasa bari mutum ya sha iska. Shiga cikin gida ma ni kawai zan yi yanzu na yafi min.
Wato Sani, na gama wasu abubuwa dai a cikin kayan aure. Yanzu abin da ya rage mini saura zannuwa ne waɗanda ba su wuce a ƙirga ba, ka gane? Su ne yanzu suka rage mini wanda ina saya completely na gama da kayan aure. Ka gane ko?
A'a, Allah nawa, ka ce fa baka zo da wasa ba.
Ka bari kawai Sani. Tun da nake duniya ban taɓa son wata yarinya irin Nabila ba. Da idan na ga mutum yana magana akan soyayya sai in ɗauka kaman ƙarya ke yi ko kuma yana faɗan magana ne don son ransa. Amma da na shiga tsantsar yadda nake son Nabila a zuciyata, wani lokaci har gizo take mini. Sai na doso guri ba kuwa sai in ga kamar hoton ta ne. Har na fara jin tsoro kar son yarinyar nan ya ja min illa a cikin zuciyata.
Salim kenan. A gaskiya kana son yarinyar nan da yawa. To, amma ni kan an je an tambayo ne?
Sani, na fi so sai na gama haɗa komai da komai. Duk abun da mutumiyar ne ma, ‘yar halak.
Salamu alaikum. Lafiya alhamdulillah, kake?
Amincin Allah ya tabbata a gare ki. Ya ke tauraruwar mata, haske mai haskaka zuciyata.
Haba baby na, yau ini guda ban ganka ba.
Ok, to lafiya.
Ina ka shiga ne haka ina ta tunaninka?
Allah sarki. Kin san menene? Ki kwantar da hankalinki.
Ai kai ma ka san ina son kallon ka. Haka ne kawai zai gamsar da ni. Za ka zo ne ko kuma ni in zo inda kake?
Ai ban isa ba mai diya, na isa na wahalar da kyakkyawan fuska irin nakin nan? A'a, ba za a yi haka ba. Ga ni nan yanzu yanzu nan zan zo. Kar ma ki wahalar da kanki ki ce za ki zo, kin gane? Ba ni mintuna ƴan kaɗan ina zuwa yanzu yanzu. Kin ji?
Ok, to shikenan, ina jiran ka. Sai ka zo.
To, to, ranki daɗe, sai na zo.
Ehe. To, tunda yana zuwa, kafin ya zo bari in je gidan su Amina in dawo.
Ina Sani? Ni kan fa mutumiyar ta yi kira. Eh? Ka san in ta yi kira to ba ji ba gani. Nabila ta ce tana son gani. Sabila da haka yanzu zan samu na je, ka gane? Yanzu kawai bari in je ni sai na dawo.
Kai yanzu daga kira kawai sai ka tafi.
Nabila ta yi kira kake tambaya da Haba Sani, barin je ni.
To shikenan, shikenan, shikenan.
Na shiga uku, yanzu ina Fahad na ya shiga? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah na. Ina zan ga Fahad? Malam, ya na ganka kai kadai? Ina Fahad ina?
Ba ki sani ba. Na duba, na duba duk inda ya kamata. Ban gan shi ba. Ba inda ban shiga ba. Ban gan shi ba. Ni abin nan duk ya bi ya dame ni. Na rasa ma ina zan shiga wallahi.
Wayyo Allah, na shiga uku. Ina Fahad ɗina ya shiga? Malam, da Allah ka je ka ƙara dubowa, yanzu yaya zan yi ba Fahad? Malam.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Sannu malam.
Yawwa.
Na wuni.
Lafiya?
Wallahi na haɗu da shi a hanya ne yana tafiya ba takalmi. Yana kuka. Daga ganinsa bai da lafiya ne, shi yasa na kamo shi, na dawo da shi gida.
Kai, Allah maka albarka.
A ina ka samo shi?
Allah maka albarka.
Ba malam baya magana fa.
Kai yaro, sannu kaji. Sannu. Allah bar zumunci.
Mun gode kaji. Allah ya yi albarka.
Kama mu kwantar da shi. Yanzu ki tafi kicin.
To.
Je ki ɗauko masa abinci ya ci.
To shi kenan malam, shi kenan.
Allah baka lafiya. Allah baka lafiya. Wannan ciwo, Ubangiji Allah, Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙinsa. Sannu kaji.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Wata kai ne kake tafi yanzu?
Ni ne. Ina kwana, baba?
Lafiya lau.
Ina gajiya?
Lafiya kalau, Musa.
Na mai jikin ne?
A jiki da sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi.
Jiki dai gashi nan ba ci ba sha. Yadda ya ga dare haka muka ga rana. Komai aka kawo sai dai a mai da shi a ba almajirai. Komai. Wannan abun yana damuna.
Sai a hankali zai dawo, baba. Amma dai yanzu bari in samu in janye wa likita magana, sai a zo sai a dan duba shi.
To Allah maka Allah ma albarka.
Ina ga hakan zai fi ai.
Ba damuwa. Sai ka dawo. Allah saka ma da alkhairi. Yusuf, na gode. Allah maka albarka. Na gode. Sannu. Sannu kaji.
Ya kamata ka gane wannan abun kaddara ne daga Allah. Kuma Allah yakan iya jarraba mu akan abun da muke so ko akasin haka. Kada ka bari zuciyanka ta hana ka cin wannan jarabawan, Fahad.
To ya zan ne, Musab? Ya zan ne? Zuciyata ta kasa yadda akan Fadila ta mutu.
Fahad, da hannuna muka saka Fadila cikin ƙasa. To wai shin ka fi iyayenta son ta ne? To wai shin ka fi iyayenta son ta ne? Da su suka haife ta suka rene ta? Dan Allah dan Annabi ka cire wannan abun a ranka.
Musab, tabbas ka faɗi gaskiya. Iyayenta haifanta kawai suka yi. Amma ni kuma na ba ta soyayya, ta ba ni soyayya. Mun na alkawari da ita. Za mu rayu na iya zamantakewa. Musab, kuma ka fi kowa sani irin soyayyen da ke tsakanina da Fadila. Duk abin da za ka faɗa, ba abin da zai yi tasiri a zuciyata, sai dai in ji ka kawai. Ni ina son ta kuma ina ƙaunanta a cikin zuciyata. Ba zan taɓa rayuwa idan babu ita ba, Musab.
Haba Fahad, ita ba Allah ba ne ya yi ta? Kuma fa ka sani yadda Fadila ta tafi, haka kai ma za ka tafi. Ni ma kuma zan tafi. Kai, kowa ma sai ya je inda Fadila ta je. Don haka addu'a kaɗai ya kamata ka ke mata, shine kawai zai nuna kana son ta.
Musab kenan. Kawai za ka ɓata yawun bakinka ne a banza. Domin kuwa ba zan taɓa fahimtanka ba.
Haba Fahad, kada ka bari soyayya ta sa ka kai sabon Ubangiji.
Fadila, kin san ina son ki, Fadila. Kin san ina ƙaunar ki, Fadila. Kin manta irin soyayyen da ke tsakanina da ke? Kin manta irin alƙawarin da muka yi da ke? Kin manta irin alƙawarin da muka yi da ke? Na zama da tare har ƙarshen rayuwa, Fadila. Ya za a yi ki min haka, Fadila? Ya za a yi ki guje ni a lokacin da nake da buƙatan ki? Ya za a yi ki guje min a lokacin da zuciyata take da muradin ki, Fadila? Musab, zuciyata ta kasa yadda akan Fadila ta mutu. Zuciyata tana gaya min cewa Fadila tana raye, bata mutu ba.
Fahad, da hannuna muka saka Fadila cikin ƙasa. Amma Fahad.
Dakata, Musab. Musab, ba abin da zaka faɗa wanda zai yi tasiri a cikin zuciyata in dai game da Fadila ne. Saboda haka ka tattara kalamanka kawai ka bar su a wajenka.
Adon gari.
Dama abin da ya sa na ce ka zo, Umma ce ta ce in faɗa maka turo magabatanka saboda maganar aurenmu.
Haba dan Allah. Da gaske kike faɗa wannan magana? Kai. Kai, gaskiya masha Allah kuma alhamdulillah. Kin san yadda na ji daɗin maganar nan kwa Nabila? Kin san fa da ke ita zuciya ba ta raya abu mai kyau, musamman in kana son abu. Kullum kulliyomin gani nake yi kamar gidanku ba za su bani ke ba. Sai in dinga jin kamar wani zai zo shi ya ƙwace mini ki. Kawai gatsau sai gashi kin zo kin ce min wai gida sun ce na turo. Dama kuma Umma tana can ita ma kullum tana man magana. Yaushe za a tura, yaushe za a tura, yaushe za a tura. Gaskiya Nabila, wannan albishir da kika yi mini zan turo, kuma akwai tukwicinki na goro mai kyawu wanda zan baki.
Wallahi ka sa na ji kunya, baby.
Kunya kuma? Me abun kunya? Nabila? Kai, alhamdulillah. Yanzu bari in je ni in samu Umma in gaya mata.
Ka ce ta fi ka matsuwa ma kenan.
Bari kawai Sani. Allah Allah nake in samu na tura gidansu Nabila. Abun ya dame ni sosai. Kullum kulliyomin ita Umma damuwanta na fidda mata, na fidda mata, na fidda mata. To Allah dai ya kawo na fidda mata.
Allah ango.
Haba kai, tun yanzu na zama ango?
Eh mana, to me ya saura? Ai kawai kai ango ne abokina. Kawai dai fatan da za mu yi Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin. Yanzu bari in je in samu Umma ya fara mata. Koya?
Eh to haka ne ai.
Yanzu mu samu mu je.
Mu je to.
Ai kaga duk abin da ya ce maka.
Haba Fahad, me yasa baka ci abinci ba? Ka daina sa tunani fa a ranka. Wanda ya mutu fa ya riga ya mutu. Fadila fa ba dawowa za ta yi ba.
Haka ne Umma. Na san wanda ya mutu baya dawowa. Amma Fadila na, na san tana raye Umma. Bata mutu ba. Umma, bata mutu ba.
Haka ne Fahad, amma yanzu ka ci abinci. Fahad, ka daure ka ci abincin nan, ka ji ko?
Umma, kin fi kowa sanin yadda nake son Fadila a cikin raina Umma. Sai kuma a ce haka kawai cire ta a raina in manta ta a cikin zuciyata Umma. A wajena wannan abun abu ne mai matuƙar wahala, wanda a halin yanzu gaskiya in na ce zan cire soyayyen Fadila a cikin raina, Umma, na miki ƙarya.
Haka ne Fahad. Cire Fadila a cikin rayuwanka abu ne mai matuƙar wuya. Amma yanzu ka daina kukan nan. Ka ci abinci, kar ka jawo rayuwarka illa.
Ina, ina Umma. A halin da nake ciki Umma, abinci ba zai ci a waje na ba.
To, Allah ya kyauta.
Kai, ina Nabila, kai Nabila, ina, haba Nabila, irin sonki da ƙaunarki da nake a cikin zuciyata tsakani da Allah, eh, na haukace na narke a cikin soyayyarki tsakani da Allah da Annabi. Kai Salim, ba kai isa ba wallahi, ba kai isa ba wallahi. Duk yadda za a yi sai na bi na raba ka da yarinyar nan. Kai, ina, ba zai yi ba. Duk yadda zan yi sai na ga yadda na yi na raba ka da yarinyar nan. Kai, ba zai yi ba. Nabila ta wace, ni kaɗai, ni kaɗai, ni kaɗai Nabila ta wace. Kai, ina, ba zai yi ba.
Kaga angon bazawara.
Zidin ne?
Ni ce.
Ka san me nake so da kai? Ina ganin mutuncinka. Ka riƙe girmanka.
Ango, ka sha mai.
Allah.
Wallahi na baka nan da minti 1. Ka fita mana daga ofis tun kana ganin cikin.
Lallai kuwa wannan bazawara lallai ta ga ɗan kyakkyawan farin saurayi, eh, ta ga kwata miliyan ya kwanta a kumatun saurayi, ta nace sai da ta aure shi.
Tabbas duk abin da ka yi dole kai ma ai maka, alkhairi ko sharri, in ma butulci ko da kuwa zalunci ne. A inda masoya suke soyewarsu, ku ci karan ku ba babbaka, don a kwana a tashi tsoho yakan zamo jariri.
Abokinka ya aure mahaifiyanka?
Idanuwanki suna da wani kwarjini, kan iya kwantar da duk wani ɓare-ɓaren harci a duk lokacin da suka yi ido huɗu.
Na cire ₦2,000 a cikin salarin ka tunda kai baka jin magana. Kuma ka wuce yanzu ka je ka min sharan ofis, ka goggoge min ofis, ni zan fita zan je wani waje. Kana ji na kan ko? Saura in dawo in samu ofis nan ba share ba.
Na ma'abota kallon daɗaɗɗen fina-finan Hausa, kamfanin Dubai Entertainment ta taka rawar gani wajen ƙayato muku wani sabon shiri mai suna Angon Bazawara. Hargitsin hargagin rayuwar tarayyar ma'abota juna.
Wani takarda ya rubuta ya bani. Ka gane? Da ya rubuta takardan ya bani, wani taro ne za a yi mai mahimmanci.
Na gode.
Sai ya sa 2 ga wata za a yi taron.
Kaji.
Kai ka ce min auren ka ma ta yi.
Ya assasa sa'insa da saɓani a tsakaninsu. Taɓijan ana zaton wuta a maƙera sai ga ta taɓulle a masaƙa. Bayan ga gushewar hankali, zuciya ba ta yanke hukunci. In ka ƙi ji ai ba ka ƙi gani ba. Ai dama an ce idan ka ƙi sharan masallaci.
Ki sake mana kuma ina ma magana ha? Ki sake mana.
Karka yadda ka min wanki da omo fa. Zi, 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 zi.
Kaga angon bazawara. A'a, ango, ango.
Zi, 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 zi.
Ango, ka sha mai.
Na je.
Haba hajiya, kuma kina kallon shi yana yi.
Yanzu kai wannan ba ubanka ba.
Kayi na kasuwa, tashin tashini da tashin hankali, ya aura kuma an aure. Ramuko yakan iya faruwa cikin sauƙi da aminci. Sannu sannu wanga aboki ya sauya nashi ramuko da aure mahaifiya na abokinsa. Tarkashi ku nemi shirin dan
Allah ki ce in sanyi da Allah.
Yi sauri fa.
Ana wannan ƙasar nan. Kai wa.
Ganin yadda al'amarin za ta kaya. Jaruman shirin Suleiman M. Dubai, Usman Falalai, Khadija M. Abubakar, Momi Dubai, Musa Aliyu Dage, shiryawa Suleiman M. Dubai, ɗaukar nauyi Ali Haidar Mai Digiri, mataimakin mai bada umarni Usman Falalai, bada umarni Muhammad Sani Number 1.
Dubai Entertainment Gombe.
Babban abin da nake buƙata, ni dai yau in ga na zama sarki.
An gama. Menene kana so guda ɗaya? A kashe shi ne ko a bar shi da ranshi?
A'a, ba so nake a kashe ka ba. So nake kawai a mishi kuciya, yayi ta yin arewa, yayi ta yin arewa, yayi ta yin arewa. Boka, kar i dawo har yau mu tafi.
Shahararren kamfanin fina-finan Hausa da suka saba santalo muku manya-manyan fina-finai kamar su Mugun Riƙo, Hassada ga Mai Rabo da dai sauransu. Yanzu sun sake santalo muku wani santalelen fim ɗinsu mai suna Muguwar Tafiya.
Kar mu ƙara jin Wannan bai haɗa ku a cikin jeji.
Muguwar Tafiya yana zuwa muku da faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu.
Sun kashe mana zai.
Muguwar Tafiya ya ƙunshi shahararrun 'yan wasa kamar haka: Suleiman M. Dubai, Babangida Nesta, Dage Musa Aliyu, Kyan Faɗa a Kwana Ana Yi, tare da Mary Smart, Anas Discipline, Fatiola da dai sauransu.
Wannan fatalwa take neman ta ƙarar da mu. To labari ya same mu. Mun samu.
Tamare ni, wayo, tamare ni. Tamare.
Fatalwa ta
Labari, tsarawa Suleiman M. Dubai, ɗaukar nauyi Dubai Entertainment, shiryawa Suleiman M. Dubai, wanda ya ba da umarnin shirin Usman Falalaye. Muguwar Tafiya, Muguwar Tafiya, Muguwar Tafiya yana nan tafi, zai zo muku nan ba da daɗewa ba.